Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana, barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya gaba ɗaya. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Kamar yadda aka sani, sunana Aliyu Nasiru Mai Diwani Turawa Ƙaraye, Kano State, mamallakin wannan tasha ta Anata Hausa TV. Wato game da dambarwa da kuma abubuwan da suke tasowa a masana'antar Kannywood, shi ne nake so na ga muna da abin cewa, nake so zan ɗan yi fashin baƙi akan al'amarin. Don haka ina so don Allah don Annabi masu kallon mu ku tsaya ku kalla ku ga abin da yake faruwa, kuma sannan ku yi alƙalanci, sannan kuma a san abin da yake akwai. Allah Maɗaukakin Sarki dai yana cewa: "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullah." Allah ya ce kada ƙiyayya da gaba da wasu mutane ta sanya ku ƙi musu adalci, ku yi adalci, yin adalci shine mafi kusa da tsoron Allah. Don haka wato mun kalli a kwanan nan Hajiya Hadiza Aliyu Gabon ta yi hira, wata tattaunawa tare da wato tsohuwar jarumar Kannywood, wato Ummi Nuhu, wacce ta yi tashe a baya, inda kuma ta bayyana abubuwa waɗanda suka shafi rayuwarta na rashin jin daɗi, har da kuma larure-larure da ta yi fama da su, wanda kuma idan muka duba za mu kalli rayuwarta da ta da da ta yanzu ba iri ɗaya ba ne. Kai daga ganinta ka san ta sha wuya, tana cikin kuma karɓar sakamako. To shi ne a baya sai muka ga wasu tsofaffin jarumai waɗanda suka yi sana'a tare da ita suna wasu maganganu waɗanda suke marasa daɗi, wanda kuma gaskiya da ita suke, gugar zana suke. Amma ina so in ɗan fara kawowa, akwai Ruƙayya Dawayya, akwai Saima Muhammad. Amma yanzu ina ga zan fara kawo martanin da Hajiya Ruƙayya Dawayya ta yi, sai mu wuce zuwa ga na Saima. Don haka a saurara a kalla.
Da yawa mutanen da za ki ga sun yi nadama a ƙarshen rayuwarsu, abubuwa sun zo sun lalace, sun ƙare musu. To a lokacin da suke tashe fa sun fa raina kowa, gani suke fa ba wanda ya isa, babu wani, kawai su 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 ne. Iyayensu ma da suka haife su wallahi sun raina su, ballantana mutanen da suke mu'amala da su. Ba kuma sa riƙe addini, sun raina kowa, gani suke su kawai tauraron su yana nan ba zai taɓa dishashewa ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a. Ina fata kuna lafiya cikin ƙoshin lafiya. To shawara ce da ni ina so zan ba ku ita kyauta. Kyauta. Na ɗaya dai, idan kuna son ku zauna da duniya lafiya, ku gama da duniya lafiya, kar wani jagwalgwalo a duniya ya same ku, shine ku bi iyayenku, ku musu ladabi, ku musu biyayya. Duk abin da iyayenka suke so kai musu. Kaga dai na ɗaya aka haife ka, baka san ba za a mutu a gurin haihuwa, ba za a mutu ba, aka kawo ka duniya. Aka nemi, aka yi duk wahalar da za a yi, aka samu abinci aka ɗaura maka akan tebur ka ci, baka sani aka samu abincin nan ba. Idan ka tashi ka shiga wani tashin hankali, kafin kai ka ji tashin hankalin, iyayenka sun riga ka cin tashin hankalin. Sannan iyayenka ne kaɗai zaka fi su ci gaba a duniya su farin ciki, ba wanda zaka fi ci gaba a duniya ya farin ciki sai bawan Allah. Me iyayen nan suka yi a duniya da ba za a bi su lafiya a zauna da su lafiya ba? To bari in gaya muku wata magana. Wallahi tallahi, ka zauna da su lafiya, kada ka zauna da su lafiya, matsala ka ce. Na rantse da Allah, amma idan baka zauna su lafiya ba, sai ka ga ƙarshen ka ba zai kyau ba. Ƙarshen ka ba zai taɓa yin kyau ba. Don haka a yi ƙoƙari a zauna da iyaye lafiya, a yi ƙoƙari a lallaɓa iyaye, a rabu da su lafiya. Yawwa, iyaye in suka tsufa yara suke zama ƙanana, duk wanda ya tsufa ƙaramin yaro yake koma. So idan ka ce ba za ka yi haƙuri da shi ba, kana cikin matsala. Shi ya haƙuri da kai sanda kake yaro? Idan har baka bi iyayenka lafiya ba, to babu kai a cikin rabon duniya ma bare a na lahira. Wallahi wahala za ka sha. Kuma uwarka ko karuwa ce an ce sai ka bi ta. Saboda ka san baka bi musulunci sanin me yake yi ba ko? To tun da ya ce haka sai ka bi ɗin. Duk wata wahala da mutum yake so ya fita a cikinta, yake so ya ji daɗinsa a rayuwa, to ya gama da iyayensa lafiya. Idan ya yi wannan, ya shanye kashi nawa a duniya, ya gama da wani abu, sauran 'yan feti-feti ne. Shawara ce kyauta, kyauta wallahi. Na gode.
To, kamar yadda kuka ga abubuwan da waɗannan bayin Allah suka yi, gaskiya a shari'a ba su kyauta ba, kuma ko addinin Musulunci Ya hana tozarta mutum. Baiwar Allah nan dai ta fito da kanta ta yi maganan cewa ga shi ta yi kurakurai a baya kuma ta yi nadama. Wannan abun kawai ya nuna cewa ita ɗin yanzu ta zama mutum mai kirki. Saboda me? Allah Maɗaukakin Sarki da yake kawo waɗanda suka yi abubuwan da ba daidai ba amma sai suka tuba, sai Allah ya ce to waɗannan ayyukan, miyagun ayyukan da suka yi a baya, to za a canja su su koma ayyuka masu kyau. Fa ula'ika yubaddilillahu sayyi'atihim hasanatin, haka Allah ya ce. Wato ma'ana waɗanda miyagun ayyukan da suka yi a baya, tunda rayuwarsu ta ƙare a abubuwan da ba daidai ba, to yanzu kuma gashi sun tuba, ba su kuma da dogon lokaci, to ai kaga kenan in suka je lahira ba su da wani lada. To sai Allah ya ce to waɗannan miyagun ayyukan da suka yi za a canja su su koma ayyuka kyawawa. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki har yau a Ƙur'ani yana cewa ya ayyuhal ladina amanu tubu ilallahi tawbatan nasuha, ya ku masu imani ku tuba zuwa ga Allah tuba na zaren bunu, tuba na fitowa daga cikin uwa. Wato yanda tuba na zaren bunu yake, malamai sun faɗa, Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari ya faɗa, yake cewa wa shuruɗut tawbati annadamu ala ma fata wa niyyatu alla ya'uda ila zambi fi ma baqiya alaihi min umrihi wa an yutraka. Eh, haka ne. Ya ce sharuɗan tuba shine yin nadama akan abin da ya wuce. Kun ga a lokacin fuskar har kuka ma tana yi a lokacin da take yin nadaman cewa abubuwan da ta yi, ta yi abubuwa a baya. To nadama ita ce babban sharaɗin tuba. Sannan kuma sai me? Sai niyya, ba za ka kuma aikata irin wannan ba. Shine sharaɗin tuba, shine duk wanda ya yi irin wannan tuba shine ya tuba na taubatan nasuha. Amma inda abin ya ɗan burge ni, mu saurara mu ji Rashida Mai Sa'a, ita kuma inda ta yi musu martani dukkansu gaba ɗaya, wanda kuma ta yi musu martani mai kyau, wanda kuma alhamdulillah ni ta burge ni. Bari dai mu ji, ku saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, za ku kalli wani bidiyo da ban taɓa yin irin shi ba. Na leƙo. To, magana ta gaskiya akan maganganun da ake ta yi, ina son yi magana akan mutum biyu. Na farko shine Anti Musaima Muhammad, wacce ita uwa muka ɗauke ta, kuma sai ma muna ganin ƙimarta da darajarta gaskiya. Anti Saima, a matsayinki na babba, wacce ko da wani abin kika ga wata uwarki 'yar fim ta bai kamata ki shigo ki yi habaici da shaguɗe a cikin magana ki ba a matsayinki na babba. Magana ta domin Allah. Haƙiƙanin gaskiya, ni Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a, wallahi na yi rayuwa da Ummi Nuhu yanda ba kwa tunani. Kuma a maganar gaskiya, bakin ƙoƙari, bakin ƙoƙari da 'ya ko ɗa yake yi wa mahaifiyarsa, wallahi azim, ni dai zaman da ne da Ummi, na ga irin bakin ƙoƙarin da take wa mahaifiyarta. Domin Ummi tana jihar Kano, mahaifiyarta tana Kaduna. Lokacin da Ummi ta kama gida, kamar yadda ta faɗa, tana kan ganiyarta, tana samun kuɗinta. A wancan lokacin ni muna tare da Ummi, wani lokacin ma bacci baya raba mu, tare muke kwana. Kuma ta ɗauko mahaifiyarta daga garin Kaduna ta kawo ta Kano. Idan Ummi kashi ta ci, mahaifiyarta ma za ta ci kashi. Idan Ummi ɗawisu ta ci, mahaifiyarta ma za ta ci ɗawisu. To akan maganar da kuka fito kuna shagube a matsayinku na manya, ba daidai ba ne. Wallahi Ummi ba ta da bakin uwa. Yanayin rayuwa ne da yadda ka sa kanka da yadda duniya ta ɗauke ka, Ummi ta sa kanta a cikin wannan. Sannan na dawo kan ki Rukayya Dawayya. Wannan abin da kika yi bai yi ba. Ummi ƙawarki ce, ni na san Ummi ƙawarki ce.
Kuma ni na san kun yi abubuwa da yawa ke da Ummi Nuhu, kuma na san menene ike faruwa. Zan miki magana kamar yadda kika yi magana ki a cikin shagube. Kin tuna lokacin da kuka tafi Gombe, lokacin Dan Gombe yana gwamnan Gombe? Number one, dawowa ku akwai group ɗinmu na Female Kannywood Artist wanda muka ƙirƙiri group ɗin da Anti Saima da dukkan jarumai. Abubuwan da ya faru a cikin group, to kar ku yi la'akari da dan kana da wani grudges da mutum. Yau Ummi Nuhu ko da a ce wallahi tana da bakin iyaye, na yi imani da Allah wannan hira da ta yi da Hadiza Gabon zai rage mata raɗaɗin wasu abubuwa na rayuwarta. Tun jiya da na ga bidiyon nan, ɗazukai da safe da na ga bidiyon nan, to ban zauna ba ne saboda ina busy. Ni ba wani ɓoye-ɓoye da zan yi in ɓoye sunan wata a cikinku, babu. Kuma wannan abin da kuka yi ba daidai ba ne ba, kuma wallahi ba mutunci ba ne. A matsayin da Ummi Nuhu take ciki, gaba ɗayanku ba wanda Allah bai wa sutura ya rufa mishi asiri ba. Yau an ce Hausawa sun ce hannunka baya riɓewa ka yanke kayar. Kamata ya a ce kun zama mutane da za ku ce kun yi gidauniya, mata jarumai, kowa izo isa saka Ummi Nuhu wani abin, domin rashi ma da rashi da talauci ma yana sa mutum ya shiga wata rayuwa. Kamar yadda ta faɗa, ba sana'ar da ta iya. Ni yanzu kamar ni, in zan shekara 1000 ban yi fim ba. Ni yar kasuwa ce. Duk wanda ya sani a industry ya san yar kasuwa ce ne, kuma da kasuwanci asali ma kasuwancin ne ya fara kawo na hannun sha'awar shiga fim ɗin. Naga ana samun kuɗi, na ce to bari in haɗa wannan kasuwancin nawa da fim na yi. Ba daidai ba ne abin da kuka yi, kuma ba wani zancen wai ku zo ku kare kanku ku ce ba da Ummi Nuhu kuke ba. Wallahi kudrata ƙarya kuke, da Ummi kuke. Amma wannan ba daidai ba ne. Abin da ya sa na zaɓi na zo social media na ba ku amsa, saboda a social media kuka shigo kuna shagube, kuma dukkanku wallahi matsorata ne ku, tunda ba ku fito ku kama suna ba. Amma da Ummi Nuhu kike riƙa yada wayya, ke ma Saima da Ummi Nuhu kike. Ki haƙuri na ce miki Saima, saboda kin yi abin da zan ce miki Saima ne. Yawwa, ni idan gaskiya ta fito, wallahi ko ina sai na tsage ta, na faɗi ta, bana jin tsoro. Magana ake ta yan fim, magana ake ta ɗayan mu Allah ya jarabe ta da wata jarabawa, to sai mu ƙoƙari mu yi mata addu'a. In ma ba za ka ba Ummi kuɗin ka ba, ba za ka taimaki Ummi ba, bai kamata ka fito social media ka yi shagube ka ce wai har yanzu uwa Ummi da ranta bata mutu ba. Kuma Ummi har yanzu bata yi latti ba. Idan ma bata bi uwarta ba ko ta wani laifi wa uwarta, har yanzu tana da sauran lokaci tunda uwarta bata mutu ba, kuma ita ma tana da ranta. Kuma na imani da Allah tare take zaune a wannan halin da take ciki, a tare take zaune da uwarta. Wallahi Ummi mai zumunci ce. Ni zan faɗi Ummi Nuhu mai zumunci ce. Kuma Ummi kamar yadda ta faɗa, ta ce ta yi arzikin da ba wata jaruma da ta yi. Wallahi Ummi ta yi lokacin ta yi arzikin. Kuma abu na farko da ya fara kashe Ummi, ku ƙawaye da kuka shiga jikinta, billahi azimu ku ne kuka kashe ta, ba wani ba. Kawai ɗayan ku ba wanda bai yi rayuwa da Ummi ba, daga Anti Simon har ita Rukayya da wayan, ba wanda bai yi rayuwa da Ummi Nuhu ba. To amma ya kamata idan wani abu ya taso ɗan uwanku, kar ku yi ƙoƙarin ku ce wai sai kun fita duniya kun tozarta shi. Na rantse da Allah da Annabi ba daidai ba ne. Na san kuma Ummi za ta ga bidiyon nan. Ummi Nuhu muna waya da ita time to time, za ta kira ni, "Sis, kaza," mu yi maganar mu da ita, kuma zan ba ta shawara, kuma tana ɗaukan shawara. Me yasa ba za ku ja ta a jiki ba ta shawara ba idan ma tana da matsala da mahaifiyarta, ko tunda mahaifinta already ya riga ya rasu? Me yasa ba za ku ba ta shawara ba? Sai ku so social media ku ce wai idan mutum bai zauna lafiya da iya. Wallahi ƙarya ne maganar zancen zama lafiya. Ni ɗin nan da hannuna Ummi Nuhu ta sai Super Holland exclusive, ban san adadin ta ba, da ta bani na kai wa tela ya ɗinka wa mahaifiyarta.
Wallahi mahaifiyar Ummi haka kawai za ta ce abu kaza take so. Wani lokacin ma in ba ta da shi ta shiga tashin hankali da masifa da damuwa. Ina gidana za ta kira ni ta ce min, "Rashida, kinji, kinji, kinji." Ni na san mahaifiyar Ummi ciki da bai. Na san wace ce mahaifiyar Ummi, na san yadda suka yi rayuwa da Ummi Nuhu, amma maganar zancen wai ka ce Ummi Nuhu tana da hakkin uwarta, wallahi ƙarya ne, ƙarya kike, na faɗa ƙarya ne. Ni Rashida na faɗa, da ke da Saima da Riƙayya da Wayya da Saima, barin ƙara kiran sunanku, billahi wallazi rahamani ƙarya kuke kuce Ummi Nuhu tana da wata matsala da mahaifiyarta. Yawwa, amma ya kamata in za ka yi alƙalanci ka rinka yin alƙalancin gaskiya. Wannan ba burgewa ba ce, ba kuma mutunci ba ne, ba kuma girma ba ne, ba kuma wadan kuna ganin Umminu tana wannan halin ba. Allah fa baya sabon aiki fa. Na rantse da Allah da Annabi, Ummi a yanayin da take, idan Allah ya ga dama da kansa sai ya saukar da ikonsa akan Ummi, billahi lazi ta zama wata kamar karamar billionaire industry, kuma sai an dawo an bi ta wallahi. Ai babu ce take sawa a guji mutum a duniya a ko ina, amma Allah baya sabon aiki, kuma har yanzu Ummi ba ta latti ba a rayuwa. Idan Allah ya ga dama sai yi mata abin da kaf ɗinku ba wanda zai same shi, wallahi har ya mutu ya koma ga Allah. Wannan ba daidai ba ne ba. Abin da ya sa na zaɓin zo muku magana a midiya, a fusace na shigo ma, kuma na yi muku magana a midiya, na mayar muku da martali akan Ummi Nuhu. Na rantse da Allah ko magana ban yi da Ummi ba, amma na ji zafin maganganun da kuka yi. Na buɗe bidiyon ku, na kalli bidiyon ku da naki Anti Saima da na Riƙayya, na kalla fi so 15. Kaf ɗinku ba wanda ban yi rayuwa da shi ba. Kar ta san kar ne ni da ku, kar ta san kar. Idan shege bata, shege ake tura ije nemo shi wallahi. Ya kamata ku gyara kalamanku, ba daidai ba ne wannan, ba mutunci ba kima. Allah ya sa mu dace.
To alhamdulillah, kun ga yadda ta yi mata martani, ta yi musu martani ga baki ɗayansu. Wannan kuma abin da ya kamata a addinin Musulunci kenan. Idan mutum ya yi abin da ba daidai ba kuma ya nuna ya yi abin da ba daidai ba, to ko Allah ma ya yafe masa, ballantana mutum ka zo kana faɗan abubuwan ita ta ɓoye, amma kun zo kuna faɗan wasu maganganu gashi kaza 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 kaza, wanda kuma gaskiya wannan keta alfarmar ɗan adam ne, bai kamata ba. Amma mun jiyo ita a 'yan kwanakin nan, mun jiyo wato ita wato Hajiya Saima Muhammad, duk da tana ta maganan iƙirarin shekaru, babba ce, babba ce, ba za a ce mata yarinya ba, kaza kaza kaza. Ita ma an ɗan taɓo ta, an yi mata wani abu, sai take zuwa kuma take yin nasiha ko take nuna dai abin da aka yi mata ba daidai ba. Yanzu dai mu tsaya mu kalle ta, ga ta nan ita kuma tana faɗan abubuwan da aka yi mata.
Na da ina gaya muku, na sha gaya muku kan cewa page na ba na yin iska bane, ba na yan jagaliya bane, ba na marasa ilimi bane, ba na marasa yawon titi bane, ba na marasa aikin yi bane, ba na wa'inda sun ga mata a social media bane. Na ga wancan ina so mata magana ko ban iya, ko wannan macen ta yi bar matan da social media ne kan magana. A'a, ba irin wa'annan bane. Page na na mutane masu hankali ne, page na na classy mutane ne, page na na gentle, sorry, na gentle mutane ne. Ana ƙaro ta mugun s, na gentle mutane ne page na. Yawa na mutane da suka san ciwon kansu. Na daga muku, idan baka cikin wa'annan categories ɗin da na lissafa, kar ka zo page na. Baka da wani abu da zaka gaya mun ko ka mana ko ka kawo wani abu da zai zama ya ba mu impact a cikin abin da muke. Babu ruwanmu da kai. Kai can ka yanka ka ci gaba da haukarka a social media. Mu ba abin da ya kama kenan ba. Sannan na biyu, zan ƙara jaddada muku cewa ba zo da neman followers social media ba. Idan ina neman followers, na san irin content ɗin da yake ka followers, na sai in following wani content ɗin da samun followers ina su. Ba wannan ba da ya kawo ni. Abin da ya kan social media da na yi, ina so in samu zamana na yi touching people lives, gani na taɓa rayuwarsu da wani abu da za su ji daɗi, wanda za su riƙa cewa, "Kai, matan nan dai ko babu komai tana dan." Na yi fi ƙarfin ka kira ni yarinya. Za ka ce matan nan gaskiya ta san me take, tana da mutunci, ta yi kaza, ta yi kaza. Ba na san duk abin da za a zage ni, in jawo iyaye na zagi, in ja yan uwa na zagi akan cewa ban da mutunci ne. Wani abu da rashin mutunci ba na san sa. Sau duk wanda ya rashin mutunci, ban ga inda ya kai sa rashin mutunci. Duk wanda ga ana yabo, mutuncin ne sa ake ban sa.
So da Allah kar ku zo page na ku nemi ku faɗi magana ko ka nemi ka yago magana ta cikin bakin ka faɗa, ba na so. Kar ku sake. Ba wannan abun da ya kan na ga ba neman followers ba ne. Bari a ce idan kana neman aure nan ka zo, tsakani da Allah za mu samu neman maka aure, kuma ba sai kana following ɗina ba za a nema maka aure. In kana so ka follow, in baka so ka bari, babu wanda ya saka dole. Da Allah ku daina wannan abu. I'm not here because of followers. Bari a ce za a ce mana ba shi ba ne damuwa ta. Na ga muku, idan ina son followers, na san content ɗin da yake ka followers. To ba shi ba ne a gabana. Na gaya muku abin da yake gabana yau, ku sani. Sannan ga masu zuwa sai su dage maka, sai su ce maka ai ke kaza kaza ce, ya kika kaza, ya kika kaza. For example, ai ke kin girma ko me, ko ke kina da aure ko ba ki da aure, kin kaza. Kai, barin ga muku ta magana. Ni na gaya muku, mata za a ce min ba yarinya ba, so mutum ba zai kalle ni ce wai yana so min gyara irin wannan abin, ni ban san me nake ba. Ƙarya kuke yi wallahi. A wannan shekarun na san komai, kuma na san me nake, kuma na san abin da yake da kyau, na san kuma abin da ba shi da kyau. Kowa must ko saboda kuna kallon wa'ancan, duk abin da ya faru a ruwa in suka sha sai an zo social media an faɗa, sannan za mu gaya muku me muke ciki. Ba za mu faɗa ba. Shekarun mu sun wuce. Da kuna son kusan sirrin mu, da kun maza maza an riga haifa ku kafin mu, sai mu yi kwaban mu a baya ku gani, hankalin ku ya kwanta. Why must you ku ce wai duk abin da muke ci sai mun zo social media mun ce muna ka so ku kafa mana shaida? Kar Allah ya sa ku kafa mana shaida. Dama neman shaida ku ake yi. Allah ya san me yake cikin zuciya mu, da zuciya yake aiki, saboda haka shi ya san me muke ciki. Ba za mu zo mu kama ce ai ni kaza, ai ni kaza, ai ni kaza. Me kuke so ku mai da mu ne? Duk abin da muka kuna kamar kun fi mu ko kamar kun fi mu daidai, eh, ta yi kaza, ta kaza saboda ita kaza. Kai, idan na yi video sai in goge video sau 10, saboda maybe na yi magana, ina ga maganar ba ta min daɗi ba, ina kai wannan magana ba ta daidai ba, sai in goge. Maybe na yi dama ni ba na kiran sunan mutane ba, abin da ya dame ni, bai san bisa kira sunan ka ba. Maybe na yi wani abu ko background ɗina na nuno wani abu da bai kamata a background, sai in goge bidiyon. Ga bidiyon yayi abin da yake son faɗa na faɗa, ba dole ba ne in ƙara maimaita irinsa, amma sai in duba maybe background ɗina bidiyon ko a cikin gidana nake, wani abu ya fita da bai kamata a ce ya fita an gan shi ba, na cire. Babu abin da bai kamata a ce an gan shi a gidanka ba, kawai bai kamata ba daidai ka samu yar kona guda ɗaya kasance nan kake. Mijina ya san ina yin wannan abu, har zuwa ake wanda suka san shi sai suna neman mata ko suna neman miji ya mun magana. That means ya san abin da yake ya ban ina yi. So kar ka zo nan kar ka ce mu ne mata aure kaza kaza. To ni ba irin wa'annan matan auren bace. Mijina knows what I'm doing, ya sani. Kuma abin da ya sa wutar na taɓa bidiyo na ce wani ya je ya samu miji na ce kaza kaza ne, Allah ya sauta, tana ce in dai har za a yi haka mijinki bai sani ba ki Allah ya sa. Ita ma na bata amsa, iyali ta ne. Dan me isa ka ɗauka ya wanda zai wani abu ya ga mijinka, ya ɗauka mijinka bai sani ba ne kake yi, shine zai je ya haɗa ka da shi, saboda shi shedan ne, babu abin da yake so illa ya ga raba sunna, shedan ne shi, shine zai haka. Amma ko shawara yake son baka, zai ce maka ka tsaya ya magana da kai. Yawwa, tsaya, me yake da suna, me kai ba daidai bai baka shawara, in ka iya sai ga mijinka. To haka muka ɗauke ku. Kuma duk abin da za ka yi shi a social media, ita ma da ta faɗo ta taɓa min wannan maganar kan cewa ita ba mai hankali ba ce ba. Abin social media ba zai taɓa buya ba, wallahi sai kowa ya gani. So duk abin da za ka ɓoye baka zuwa da shi social media. So har kullum abin da nake so in faɗa kenan, ku gyara zaman ku. Ni dan Allah ba yarinya ba ce. Yau ni ba yarinya ba ce da za ku ce wai a'a, I have to komai zan yi na zo social media ce kaza, sannan ku min shaida ku ce min eh, ai ta ce ita kaza, ta ce kaza. A'a, I keep my things a cikin zuciyana da cikina. Ba a yi shi dan a ci abinci bai da Hausa suka ce, an yi shi dan ya ajiye magana. If you baka da sirri, dan ba mutum ba ne kai. Kai ba mutum ba ne in baka da sirri. Idan baka da sirrin, kamar a shekarun nan nawa, ba za ka iya ajiye abu a kanka ba, ka san wannan mai kyau ne a faɗa, wannan ba mai kyau ba ne ba za a faɗe shi ba. That means baka da sirri. Bari ga muku wani labari. Wannan abin da nake na matchmaking, ba irin cin mutuncin da ba a min da zagi kanku ko ina shigowa nan wasa in wasa in dariya ko in wuce ta in yi abin da ya kamata ne na wuce. Wannan sun karɓi namba na, idan sun yi idan company ana magana, sun ta zan ce a bani ne magana. So ni aka rijista, ni na san mutum zan magana da shi, sai a ga magana ta banza. Kayan rijista amma ka ga magana da bata dace ba. Wani lokacin sai na ce to ai haƙuri da Allah, a san magana za a riga gaya mana. Ba fa komai zaka zo ka gaya mana, no, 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 no. Ba komai zaka zo gurin mu ka gaya wa sakatare mu. Sakatare mu ma da bata san ku ban aka mata magana basarwa take ta watsar da mutum cewa sabgata. When you are ready kai magana ta kirki kuma tana burge na, in you are ready kai magana ta masu hankali, then you talk to her. Wani lokacin na mata faɗa, amma idan na tuna da inda kuke mutane magana, ina ganin sometimes go gara ba ku back to back yadda kuke so.
Gara barin gaya muku, kowa da kowa yana ina magana in kina ikirarin ina da girma na, ina da girma, bana son mutunci na zube, bana son da mutunci, bana son azuma da mutunci. Akwai sometimes da za ku mun wani abin da mutunci na ba zai zo, amma I will keep my girma a gefe. Let me wear your shekaru, let us do it. In yanda kake so kake so a yi. Abin da yake so gane shine, bayan na ci zamanin yayyuna da suka ina kallon su, na zo na cina wani zo na cin kanda, still ina cin naka. So that means babu abin da za ka ga ni na fi ka ganin baya ma, na ga baya ma, kai baka ga bayan ba, gaban kake gani. Kuma Allah ya bani dama har yanzu ina nan ana gaban da ni. So please know how to talk to us. Dala in kun zo mana magana, ku sai za ku riƙa magana da mu. Kar ku ɗebo zancen ku kamar kashi ku to pam ku gaya wa mutane. Da Allah idan ba ku da tarbiyya, na ga muku ba ma buƙatar masu rashin tarbiyya a wajen nan. Masu tarbiyya muke so, da suka iya magana da mutane muke so. Wallahi ita ma sadaka ce, iya magana mai daɗi mutum ya ci. Na gode muku. Wannan abubuwan suna yawanci mutuwa ƙwarya ba su zuwa za su yi maka wani gyara ko wani abu ko wani abu. So don shekarun ku 30 da wani abu za ku yi gyara. Mun zama mahaukata kenan. To Allah bai bai mu a mahaukata ba, Allah ya ba mu muna da hankali da muka kai shekarun, sai Allah ya jefa mana hankali, mun san me muke. Ku san me kuke, ku nemi sa'annan ku wannan abin da su da Allah. Matchmaking muna nan muna yi, wanda yake son aure ko take son aure za ku iya magana. In Allah ya za mu ƙoƙari mu linking ɗinku da mutanen kirki, mutanen arziki. Yawa, na gode. Da Allah kar a ga dan ƙwallon haka a ci hajiya kazama ce wala gashi na. Wasu oils nake amfani da shi na kai, so su ne in na shafa kuma dole sai ya tattaɓa min hulun da nake sa ko ɗan kwali ko wani abu. So kuma abin da ya sa ina amfani da su, because gashi na yana da laushi kamar na Larabawa, so dole sai an mashi amfani da wannan. Za a ce ya ce ne da yake nan. Na biyu kuma bana iya barin gashi na in ja ɗan kwali baya, in bar ɗan gashi na fito a waje ɗin nan, sai ɗan kwalin ba zai ɓaci da mai ba da sauransu. To bana iya wannan tsoro kusan mun girma iya ne dan kwalliya da za mu iya wanda za mu yi, amma ni da mun tun ina yarinya bai fito da gashi ba gaskiya. In fito da gashi na ban iya ba, sai in ga dan kwali na kai na yi wani haka ba ke gari, so na fa gane ba turo shi haka ɗin nan. So thank you so much wanda suka karanta suka saurare ni. Da fatan wanda suke irin wannan halin ya shige su, da Allah na annabi ku daina zuwa page mu kuna har da Allah da annabi ke haɗa ku. Allah fa baya son abin da shine abin da bai shafe ka sa baki. Manzon Allah ya ce ka faɗa alheri ko kai shiru. Da Allah in abin da bai shafe ka ba kai tafiya ka. In harka ce ake ta Allah kaga za a saba hanyar Allah, wannan an ce kai magana dole. Amma ba saba muka yi muka ba, idan ba za ku biyo mu DM ku ce mana abin da aka yi ba daidai ba, mu gaya muku. Da Allah ku daina zuwa cikin mutane kuna tunanin kamar kun tsinka mu ne. A ba ku tsinka mu ba, kun tsinka kanku ne wallahi. Saboda masu kallo suna, masu ji suke kan pejin suna yi, sun san cewa suna duba, sun san cewa wa'annan ba ku san ciwon kanku ba, ku masu zuwa ku comment ɗin wulaƙan, san cewa kawai yan ƙauye ne, yan yawo akan titi ne kawai, yan yawo akan titi su ne kawai kuke yi. To haka mutane suke ɗaukan ku. Gara mako gyara in kuna kallo za a ce muku ai ko a kun iya a'a. Ka kullum ka riƙa sticking ɗinka into people's business wanda bai shafe ka ba, gaskiya ƙauyenci ne. Abu bai shafe ka ba, babu ruwanka a cikinsa.
To wannan kenan, ya kamata jama'a a yi alƙalanci. Shi dai Allah Maɗaukakin Sarki a hadisin ƙudusi yake cewa, ya kai ɗan adam, da a ce zunubanka za su taɓo tun daga ƙasa har sama, sannan ka haɗu da ni ba kai shirka da ni ba, ya ce zan gafarta maka zunuban da suke tsakanina da kai, ban damu ba. Shirka ce Allah baya so, amma matuƙar mutum ya yi abu kuma ya tuba, Allah zai yafe masa. Da wannan nake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum lisa'iril muslimin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Sai mun haɗa da wannan lokacin. Nagode, nagode, nagode. Wanda ya ji daɗin wannan bidiyo nawa, don Allah ya mana subscribe da sharing da comment domin yan uwa su amfana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Aliyu Nasir Mai Diwani Turawa Ƙarai.